Bakin shi ya amfani ko bai yi ba? Ya musulunta fa. Suhailu bin Amr sunan shi. Saboda haka wata rana maƙiyarki wata rana za ta zama masoyiyarki, wata rana kuma masoyiyarki, yadda duniya yake canjawa upside down, wata rana masoyiyarki kuma sai ta zama maƙiyarki. Wannan duniya ne haka. Wata rana kina kallo da kishiyarki kina zaune lafiya, sai a samu wata munafuka, munafukar Allah, ta zo ta ce, ah, kina binta sau da kafa, har anko kaya kuke yi iri ɗaɗɗaya kuke ɗinkawa kamar 'yan tagwaye, ai kishiya ba 'yan goyo ba ne. Ina kallon ƙoƙarinki, ba ki san sharrinta ba ne, ba ki san sharrinta ba ne. Sai ta ce, ayya, ni ko na gani gashi baki ga inda ta zo har ta zo ta zauna a gefe ta gaishe ki ba. Ina munafuka, ai ni tunda na ga idon ta fiki fiki, a'a to mutum ya zo yana gaishe ka sai ya kura maka ido, ya buɗe ido ya yi full, ai dole ya dinga yin ya ɗan kyafta idonsa. Ai kyafta idon nan cajin batir, kamar cajin batir ne. Wai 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 ta ganta tsaban tana so ta yi sharri, wai ai na ganta da ta zo, wai da ta zo sai na ga idonta yana haka haka, tun da na ga idonta yana haka hakan nan munafuka ce. Kai mutane mutane akwai sharri, ba za so su ga mutum kuna mu'amalar kirki, sai an nemi wani hanya an bata. Ba kyau, ba daidai ba ne wannan, kar ku yadda da wannan. Wannan ɗabi'a ne, wato ko kun kawo shi cikin musulmai, ba ɗabi'a ne na mutanen sahaban manzon Allah ba. Lokacin da ba a shiga musulunci ba, ba a yi musulunci ba ake yi, amma da aka yi musulunci duk sai aka tuba, aka wanke zunuban nan duk, aka ɗauki wannan smuggling aka bari, sai aka bar musulmai na kirki amana, na kirki gaskiya, na kirki ba ƙarya, na kirki ba gulma, na kirki ba hasada, na kirki ba yaudara, na kirki ba ha'inci, na kirki babu abun nan, menene, babu za'ida. Kusa akwai za'ida, akwai matan da fata kware da sharri, tana zaune kuma wallahi ita musulma ne, kina wucewa kawai sai su sa fefayinki. Wallahi na san babu a Najeriya. Wata ko dan haske haske aka ga kike yi, kina dan haske haske, kina wucewa sai a ce bleaching, bleaching take. Wata kuma ana kallo ta yi ɗinki, ta yi ɗan ɗinki, mijinta ya saya mata kaya ɗinki, ko kuma ta je ta ɗan canja kayan ɗaki, ya ce mun ga wance ta canja, wallahi ina kuka fito? Kai, ai wance wallahi ɗakinta ya yi kyau, tun Ramadanan nan yana zuwa ta canja labule, ta canza carpet. Carpet ɗin fa kwata-kwata ba, carpet ɗin bai wuce 3,000 ba fa. Yanzu ne ma abubuwa ya yi tsada, ko ba ga ba ne? Da carpet ba 700 ba ne? Abubuwan yanzu ya tsada kwata-kwata 700 ba. 1,000 nan da za a bayar, Allah rama irin 1,000 kan nan, 1,000 nan a baka canjin 300 akan 1,000 nan. Labule da kwata-kwata bai wuce 300 ba za ka saya da 50 ba. Yar ƙwaya-ƙwayan nan ba akwai ta ba, na masu fansi masu kuɗi ne ake zuwa wannan. To ɗan labulen nan da ta canja, dukkan abin da ta canja, kujerun ma kafinta ta bayar aka sake gyara, aka mai da mai da tsohuwa yarinya, ba wai sabbin kujeru ta saya ba, aka ɗan ciccika fom fom inda yara inda irin yara ƙanana masu tsula fitsari akan gadon nan, sai sun girma ba sa ma iyaye shara da biyayya. Fitsarin kwancenki in aka yi lissafi da kika yi ma jatumanki, in an yi har kin rubar mata da katifanta ya zama kaman kwale-kwale, amma kin zo ba kya shara, ba kya gyara mata ɗaki, ba kya tambayanta me zaki ci. Yara ƙanana fa yanzu wanda suke tashi, in an ce uwan ta sa, ba sa ma uwan shara ko wanki ba sa yi. Za mu zo mu saka gasa, bari mu je azumin ya kai 15, za mu zo mu yi tambayoyi. Duk wanda ta san tana yin abun alkhairi ma iyaye, za mu yi kyauta. Allah ya muku albarka.
Amin.
Wasu ta ce, a ina kika fito? Na fito, ai baki gani ba. Ita wannan tana santi, tana sa albarka. Ai wallahi Allah ya kai yanzu wannan Allah ya buɗe musu ni'ima. Ta canja carpet, ledan ɗakin baki gani ba gwanin sha'awa, baki ga kujerun ba gwanin sha'awa, baki ga labulen ba gwanin sha'awa. To sai wannan in ta ji in ɗan dama dama kenan, mai ɗan dama dama shine ba za ta kushe a wajen ba. Ita ma sai ta daka yajin, wato sai ta daka abin nan ya muntsine ta kenan, za ta je gidan. In ta shigo gidan, tsaban abin nan ma sai ta shafa kafet ɗin ta ji.
Sai ta ja haka, in ta ja layi haka, in ka samu shaidaniya ma da reza za ta zuwa ɓoye, sai ta ja da reza, sai ta yi haka ba. Sai ta zana da reza, a ce yara ne suka zana, alhali ita ne ta zo ta zana. Inda ta sai ta ce ai kafet ɗin ma ba mai kyau ɗin ta saka ba,